Rahmatullah. True life story. Me yasa nace true life story? Sai ne kabbaranci Allahu akbar. Dan wallahi abin da zan faɗa gaskiya ne. Jama'a, hankali. Ina tafiya, wata mata ta zo gabana ta tsaya, ta ce, "Bawan Allah." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Wallahi haka kawai nake son kayan jikinka." Ta ce, "Wa'annan kayan?" Ta ce, "Eh." Kamar da wasa muka yi dariya da ita, har sai na ce, "Ma kuwa na kin burge ni wallahi." Soyayya sai ta shiga tsakanin mu da ita. Daga wannan, cikin ikon Allah, sai na je ina ƙauna baiwar Allah nan. Ta ce, "To yanzu abin da nake so da kai, ina son ka, dan Allah ya za a yi ka je ka ga gidanmu?" Na ce, "To bari in je gidan ajiye kayana." Muka taho, na shiga gida na ajiye kaya, yan kuɗi na da ɗan sauran wasu abubuwa, saboda halin tafiya baka san me yake a kwarar. Ɗauko ID card na sa aljihuna. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, sai ga mu a cikin shekara. Matan nan ta sa makulli, ta ɗauko makulli a jakarta, ta buɗe ɗaki. Yana buɗe ɗaki muka shiga muka zauna. Abin ka da ruɗin shaiɗan, soyayya ta shiga tsakani. Muna ta soyayya, muna ta soyayya, yanda ka san mun shekara 10. Kai, ban ga tsaya ɓoye ma wani abu ba, har ta kai matsayin mun burkice mun zama ɗaya. Wato don gama illar da wannan matar za ta yi min, sai da muna cikin rayuwa sai ta ce wai ita tana buƙatar in karanta Fatiya ina kanta. Kaga duk mutumin da ya riga ya zamani ya zo, billahi lazi da billahi lazi la ilaha illa huwa, illar da suke wa mutane kenan. Su yi wani tsafin da kai ko su yi wata biyan buƙatar tasu da kai, shine ka karanta Alkur'ani a kanta. Sai abin ya ban mamaki. Jama'a, an kare Fatiha fa wanda ake karanta bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wallahi ita ce in karanta. To yan uwa musulmi matasa, kar shekiyanci ko iskanci ko rudin shedan yasa kana kan mace, ka ɗauko daɗin tunaninka, ta sha baƙi, ta tabbatar da ka shiɗe ko ka shiga wani tunanin a wannan lokacin, ta saka kai ɓanɓar ma ka faɗa cikin irin wannan aiki na karanta wani yanki a cikin Alkur'ani. Don haka Ubangiji Allah ka ƙara shiryar da mu. Kamar yadda na rantse mata, wallahi ni ban karanta ba. Kuma to wannan shine dalilin sanadin rabuwa tuma da ita, saboda ka biyan buƙatar sa ne a daidai wannan lokacin ta saka kai wannan. Saboda haka jama'a, an kare a kiyaye. Wallahi kar ka yadda ka ɗauko cikin yanda ba yanda za ka yi da soyayya da komai da ƙarya da duk koma me za a baka, ka kasance ka karanta Alkur'ani a cikin irin wannan yanayi. Ba mu yadda ba ka ce mun yi dan neman kuɗi a wannan ko lakin. Muna kira ga matasa don girman Allah, don girman Allah matasa, muna kiransu da kar su yadda su haka. Na ba da wannan fatawa ne domin an ƙara shigo da wata siga da 'ya'yansu suna nan sun shigo a cikin addinin Musulunci, suna neman 'ya'yan, suna neman mu 'ya'yan mutum da ya za ka yi. Matasan mu ba za su daina ba sai wanda Ubangiji Allah ya shiryar. Wallahi tallahi, duk wanda ya sa'a ya shiga cikin irin waɗannan makiya addinin Allah, har ka kai ɓanɓarmar da ka karanta Alkur'ani, sun shigar da kai cikin wata hanya daban.